Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jam'iyyar adawa ta Democratic ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisun Koriya ta Kudu. Jagoran ƙungiyar Hamas ya ce ba za su sauya matsaya kan tattaunawar tsagaita wuta ba duk da kisan 'ya'yansa uku da Isra'ila ta yi. A Najeriya kuwa, yayin da ake ci gaba da shagulgulan bikin ƙaramar sallah, masana sun yi ƙarin haske kan hawan daba da ake yi a jihar Kano.
Hawan sallah ba za a ci ga takamaiman lokaci ba, amma dai wanda ya zama ne ya kasarta na shine tun daga sarkin Kano Muhammadu Rumfa ka rubuta rubutaccen tsarin mulkin Kano. To daga wannan lokacin mutane masu tarihi suke ɗauka lokacin ne aka ɗabbaga hawan sallah da haya-hayan nan da kake gani na al'ada.
A ƙoƙarin da ake yi na gudanar da tsarin mulkin nan na gwamnati maras ƙumbiya-ƙumbiya, gwamnatin jihar Kano ta faɗi alfanun hakan.
Wajen duba ya gwamnati take tafiyar da ayyukanta, kasafin kuɗinta, buƙatun al'umma, yanayin ci gaban ƙasa, yanayin ci gaban tattalin arziki da sauran abubuwa da suka shafi zamantakewar al'umma, domin a sa ido a ga yaya abubuwan suke tafiya.
To kafin mu je ga rahotanni, za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Jam'iyyar adawa ta Democratic ta ci gaba da riƙe kambinta na masu rinjaye a Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu, inda ta yi nasara a zaɓen da aka yi a jiya Laraba. Wannan sakamako dai babban ƙalubale ne ga shugaba Yoon Suk Yeol, tuni kuma Firaministan sa Han Seok-duk ya sanar da yin murabus.
총선에서 나타난 국민의 뜻을 겸허히 받들어 국정을 쇄신하고.
Ya ce shugaban ƙasa ya ce ya amince da abin da mutane suka bayyana a aikace cikin zaɓen da aka gudanar, ya yi alkawarin amincewa da hakan, don haka zan yi murabus. Wakilin BBC a birnin Seoul dai ya ce babu wanda ya zaton haka za ta faru, kasancewa Mr. Yoon ɗin sananne ne, amma kuma ba a tsammaci wannan mummunan shan kaye ba. Jagoran ƙungiyar Hamas wato Ismail Haniyeh ya ce kisan da Isra'ila ta yi wa 'ya'yansa uku ba zai sauya matsayarsu a tattaunawar tsagaita wuta da ake son cimma ba. Motar da 'ya'yan nasa da jikoki da wasu daga cikin iyalansa ke tafiya a ciki ta yi kaca-kaca sakamakon hari ta sama da Isra'ila ta kai tsakiyar zirin Gaza.
He has essentially said that this doesn't change anything, that he has already lost members of his family.
Wakilin BBC ya ce tabbas yana cikin bacin rai, amma kuma wannan ba zai sauya komai ba, kasancewar dama iyalai da 'yan uwansa da dama sun mutu sakamakon wannan harin. Haka kuma kowa a Gaza ya rasa wani dan uwa na jiki. Har yanzu dai Hamas bata ce uffan ba kan sabbin sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar da aka gabatar. Sai dai Mr. Haniya ya ce bukatun da Isra'ila ta gabatar abubuwa ne da ba za su taɓa amincewa da su ba. Ministan makamashin Ukraine ya ce Rasha ta kaddamar da hare-hare ta sama kan ayyukan ababen more rayuwa a yankuna huɗu da suka hada da Kharkiv da Lviv da Kiev da kuma Zaporozhye. Wato German Galushchenko dai ya ce a yanzu ƙwararru na aiki tukuru domin ganin sun wato kayan sun koma bakin aiki, ciki har da wutar lantarki. An dai ci wato an ji karar ababen fashewa da safiyar yau Alhamis a birnin Kharkiv. Ko a jiya Laraba a yankin Odessa mai tashar ruwa ya fuskanci munanan hare-haren makamai masu linzami. Kuma gwamnan birnin ya tabbatar da mutuwar mutane huɗu, ciki har da wata 'yar yarinya mai shekara 10. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba yau ne kuma 'yan majalisa a Poland za su yi muhawara kan ko su amince da dokar zub da ciki ko akasin hakan, wanda ɗaya ce daga cikin dokokin tarayyar Turai masu tsauri. A lokacin yaƙin neman zaɓe da ya sabon firaministan ƙasar mai samun goyon bayan tarayyar Turai Donald Tusk ya yi wa mata ta yin amincewa da zub da ciki kan ƙwararan dalilai, amma kuma ga cikin da bai wuce makonni 12 ba. Wakilin BBC a birnin Warsaw ya ce akwai alamun muhawarar za ta yi zafi sosai ko ma ya mutsa majalisar, duk da goyon bayan dokar zub da cikin da 'yan ƙasa ke yi. Ko da gwamnatin Mr. Tusk ɗin dai ta yi nasara, dole sai shugaba Andrzej Duda, mabiyin ɗariƙar Roman Katolika, ya amince da ita.
Sojin Myanmar sun janye daga wani gari da ke iyakar ƙasar da Thailand bayan kwashe kwanaki ana taho gama tsakaninsu da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Mai magana da yawun ƙungiyar masu tada ƙayar baya na Karen ya ce sun ci garin Myawaddy da yaƙi, kuma kusan mayaƙansu 200 ne suka tsallaka gadar da ta haɗa Myanmar da Thailand. Wannan da ya gagarumin koma baya ne ga sojin mulkin Myanmar wanda suke ƙara rasa iko da wani gari da ke iyakar ƙasar, sannan mai da hannun agogo baya ne ga gwamnatin sojin wadda ta kwaci mulki bayan hamɓarar da gwamnatin Aung San Suu Kyi shekaru 3 da suka gabata. Dubban 'yan gudun hijira ne dai suka tsallaka ƙasar ta Thailand da kuma Bangladesh domin tserewa tashin hankali. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kuma Jalla sai kuma rahotanni, bari mu faro daga Koriya ta Kudu. Jam'iyyar Democratic ta ƙasar ta yi nasarar ci gaba da samun rinjaye a zaɓen majalisar dokoki da aka yi a jiya Laraba. Sakamakon zaɓen da ya koma baya ne ga shugaba Yoon Suk Yeol. Tuni dai kuma firaministansa da kuma wasu makarrabai suka ajiye mukami. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ba a dai zaton Mr. Yoon zai sha kayi da gagarumin rinjaye irin wannan ba, duk kuwa da rashin karɓuwarsa da ta bayyana ƙarara a tsakanin jama'ar ƙasar. Wannan dai na alamta cewa Lee Jae-myung, wanda ya sha kayi a hannun Mr. Yoon a zaɓen 2022, na iya sake tsayawa neman shugaban ƙasar. Da yake jawabi ga manema labarai, jagoran jam'iyyar People Power, Han Dong-hoon, ya sanar da yin murabus.
국민의 선택을 받기에 부족했던 우리 당을 대표해서 국민들께 사과드립니다.
Ya ce a madadin jam'iyyarmu wadda ta sha kayi, ina neman gafarar jama'ar Koriya ta Kudu.
국민의 뜻을 준엄하게 받아들이고 저부터 깊이 반성합니다.
Jam'iyya ta amince da zaɓin da jama'a suka yi. Na amince kuma na ɗauki duk wani kuskure da ya haifar da wannan rashin nasara, kuma saboda haka na sauka daga kan muƙamina na shugaban kwamitin gudanarwar jam'iyya.
그래서 저는 선거 결과에 대한 모든 책임을 지고 비상대책위원장직에서 물러납니다.
Jam'iyyarsa wadda ke da rinjaye a majalisar dokokin tana da ƙarfin gaggauta zartar da dokoki da kuma yin sauye-sauye a halin yanzu.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. A jihar Kano nan gaba yau Alhamis ne ake sa ran sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero zai gudanar da hawan daushe bayan karɓar gaisuwa daga hakimansa da safiyar yau a fadarsa. Hawan daushe dai na daga cikin hawan sallah da ke jan hankalin al'ummar jihar Kano da jihohi makwabta har ma da wajen Najeriya. Inda masana tarihi kuma suka bayyana hawan sallah a matsayin ɗaya daga cikin al'adun da ake gudanarwa tun zamanin sarkin Kano Aliyu Rumfa. Yana kuma bunƙasa tattalin arziki da harkokin yawon buɗe ido a jihar. Khalifa Shehu Dokaji na da ƙarin bayani.
Hawan sallah na daga cikin bukukuwa ko al'ada da aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da su a ƙasashen Hausa masu yawa, ciki kuwa har da jihar Kano, inda ake ɗaukar kwanaki 4 ana gudanar da shi. Duk da tsawon lokacin da aka ɗauka ana gudanar da hawan na sallah a Kanan, masana tarihi sun ce an samu sauye-sauye kan yadda ake gudanar da hawan. Malam Ibrahim Hussein dai shine kai koman makaman Kano, ya kuma yi ƙarin bayani.
Hawan sallah ba za a ci ga takamaiman lokaci ba, amma dai wanda ya zama ne ya kasarta na ya kasara shine tun daga sarkin Kano Muhammadu Rumfa ka rubuta rubutaccen tsarin mulkin Kano. To daga wannan lokacin mutane masu tarihi suke ɗauka lokacin ne aka ɗabbaga hawan sallah da haya-hayan nan da kake gani na al'ada.
Ya tsarin hawan yake a lokacin shi sarkin Kano Muhammadu Rumfa?
Misali, akwai waɗanda ake kira 'ya'yan sarki, su ne farko, daga su aka kawo kuma aristocrats, su ne wata masu sarauta.
Kamar ya tasirin wannan hawan sallah yake?
To na farko, ɗauki tasirinsa a kan harkokin tattalin arziki. Sannan na biyu, ka dubi irin masu ma buɗe idanu. Duk Najeriya a ina ake yin wannan kama a Kano?
Hawan da ake yi a Kano sun haɗa da na ranar sallah da daushe da nasarawa, sai kuma na Ɗorayi wanda a da ake yin sa a lokacin ƙaramar sallah, yanzu aka koma yi a babba, da fanisau da akan yi a babbar sallah yanzu aka mayar da shi zuwa ƙaramar sallah. Hawan da suka fi ɗaukar hankali a Kano a cikin waɗannan haye-haye da ake yi su ne hawan daushe da na Nasarawa, wanda Malam Ibrahim Hussainin kai koman na makaman Kano ya yi ƙarin bayani kan yadda hawan yake.
To daushe, kamar da aka faɗa, ai wani bawan sarki ne wanda yake mutumin kuma sarki wanda sarki ke jin biyayyar sarki. An samu shekarar da shi bai hau ba.
Sai da sarki ce ai ban ga Daushe ba, sai ai Daushe bai da lafiya. To ai sarki sai shi to gobe in Allah ya kai mu ni ma zan maka. To sai haka shine aka yi fara wannan hawan daushen da yamma. Amma kuma kamar yadda daushen ta ci gaba da canzawa, domin da sarkin Kano Usmanu na ɗaya ya yi sarki daga 1946 zuwa 1955, inda mahaifiyarsa yana zuwa ya gaishe ta har yi zuwa zamanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Shi da ya sarki mahaifiyarsa tana Ciranci, sai zama sai aka maimakon a je a Gwangwazo sai aka koma ana zuwa Ciranci, kaga hawan Ciranci ake yi. To kaga da sarkin Kano Ado ya zo ya sake dawo da babban ɗaki ya koma yake hawa yake zuwa babban ɗaki, sannan kuma ga manyan baki da gwamna da waya su zo su tare shi.
To kowane irin tanadi wasu daga cikin mazauna Kanon suka yi wa wannan hawa na Daushe?
Sunana Rabi Yaron. Sakamakon yau muna shirye-shiryen hawan Daushe da aka saba yansa shekara da shekaru wanda muke yin hawan, amma saboda yanayi yanzu babu dokin, sai dai mun shirya tsaf saboda za mu je mu kalla hawa, saboda da gaske mun ɗauki wannan hawan da mahimmanci, hawan Daushe.
Sai dai masanin tarihin Ibrahim Hussaini, kai kuma makaman Kano, ya ce zai yi wuya a iya raba hawan sallah da al'ummar Kano kasancewar yadda ya shiga jikinsu.
Shi ba Kano kullum so yake komai nasa ya fi na kowa, sarkin sa ya fi na kowa, gwamnan sa ya fi na kowa, mai kuɗin sa ya fi na kowa, hawan sa ma ya fi na kowa. Ai haye-hayen sallah ne shine bambancin Kano da sauran garuruwa. Amma da daga an ji idi an dawo in ba hawa ba, an je garin ya zama lami, sai ga babu wani motsi.
Ana sa ran mai martaba sarkin na Kano Aminu Ado Bayero zai gudanar da hawan Nasarawa a rana ta biyu, wato ranar Juma'a, inda ake sa ran zai je gidansa Nasarawa sannan ya je gidan gwamna ya masa barka da sallah, wanda kuma a ranar Lahadi ake sa ran sarkin Kano zai je Fani Sau. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To makwabciyar Najeriya wato Jamhuriyar Nijar, ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ce ta fitar da wata sanarwa da ke kunshe da dokar da ta haramta wa ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da kuma na ƙetare da hukumomi na duniya yin duk wata tafiya cikin ƙasar ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba. Duk wata ƙungiya da ta haka kuwa tamkar ta saɓawa wato ƙa'ida ne da umarnin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Alhaji Sama'ila Idi Ɗanbuzu shine babban magatakardar ma'aikatar cikin gidan a Nijar. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Ƙasar Nijar yanzu in kuka lura ya kamata a ce duk abin da muke yi muna yin taka tsantsan, bale in aka ce abin da ya shahi wato ministan cikin gida ne, abin da ya shahi lafiyar jama'a a yau. Kuma kamar yadda kun ka sani, waɗanga ONG da waɗanga ƙungiyoyi na duniya ana samun su ko ina a cikin ƙasar Nijar, cikin ƙananan da'irori, cikin manyan da'irori. To shine a matsayin ministan mu na cikin gida da kuma nauyin da gwamnati ya aza mishi na ya kula da lafiyar 'yan Nijar da dukiyarsu da sahi har da marice. Dole aka hiddo wannan doka ta cewa in za a tahiya ya kasance akwai idon kirite a cikin duk tsarin da ake na ana yi a cikin jihohi, a cikin garuruwa na ƙasar Nijar. Saboda tahiya ta yi kyau, kuma saboda ma har lahiyar su waɗannan ONG da ƙungiyoyi na duniya, saboda in suka je wani inda ya same su, wato minista kinmu zai ɗauka wannan responsibility. Kun ga kenan bai yiwa a ce a bar abu kara zube haka. Mun ce dole ne kuma mutane ya kamata su hankalta, yau ƙasar Nijar na son kwanciyar hankali, na son hannun gwamnati cikin komi. Mutane su gane dan zaman lahiya, dan saboda a kare lahiyar su kansu yan ONG, a kare lahiyar yan ƙasa. Kawaka ƙawata shine ake ni lulluɓe lulluɓe ne ministan mu baya su ya yi son komi ya hito ga yili, a yi shi kuma cikin doka, a yi shi cikin tsari, a yi shi cikin amana, a yi shi cikin gaskiya.
Akwai wasu yankuna ne takamaimai na Nijar da in wa'annan kungiyoyi za su shiga sai sun tayar da jami'an tsaro?
Babu ba duk inda ya kasance kwanciyar hankali na ɗan kamari kaɗan, dole ne gwamnati ya kuma kowa ya riga ya sani akwai inda abin ya yi kamari. In ka ɗauki yanzu kamar wajen Talabiyar nan, in ka ɗauki wajen Difa da sauransu, ai akwai inda dole dole ne nan wurin gwamnati sai ya yi takatsantsan, kuma dole ONG sai mun raka su a ga abin da suke kullawa. Tahiyar yau ba ta kama da tahiya. ONG da kungiyoyi na duniya su sa wannan cikin kansu, mutane su shirya, dole zai so ya zane, amma kuma sauya zane na alheri, saboda mutane su gani ga ƙasa, mutane su ga aikin ONG, kowa ya tabbata ONG sun zo don saboda alherin ƙasar Nijar ba don saboda sheri ba.
Wasu za su ce kamar akwai ta barazana da ake fuskanta ne cikin ƙasar Nijar yanzu, shi yasa aka ɗauki wannan mataki.
Yau ƙasar mu ta Nijar, in mutane suka ajiye hankali suka diba, ina ga kwanciyar hankali da walwalar da mutane suke samu a zamanin demokrasiya ba same shi. Ku dibi Nijar, ku dibi abubuwan da suke nan suna Wakana. A yau walwalar da mutane suke yi, walwalar da ONG suke yi bisa kan aikinsu da sauran kungiyoyi na duniya, in dai suna yin aiki da doka, ba su same shi ba zamanin demokradiyya. Wannan kuma duk mai hankali wanda ke aiki da hankali kuma da ya san gaskiya a cikin Nijar yana iya faɗi wanga da ko ba ya da iko a cikin ƙasar ga, in dai mutum ne mai adalci zai faɗa ma waɗannan mutane, zai gaya mu akwai adalcin da ake na ana yi a yau.
Kamar me za ku ce ma jama'a ƙasa da kuma sauran ƙungiyoyi waɗanda suke da falgaba game da wannan saƙo da ke kumshi a cikin wannan takarda?
Mutane abin da muke so su kwantar da hankalinsu. An tabbata ONG da kungiyoyi don saboda kwanciyar hankali suka zo, don saboda ci gaban jama'a suka zo. To kuma su san da nauyin gwamnati a ƙarƙashin shugaban ƙasa da minista na cikin gida, tunda wannan fanni na ONG ya shafi minista na cikin gida, gwamnati na da nauyin ya je ido. To mutane su yi aikin su kuma su bar gwamnati shi ma ya aikin shi. Ka a sanya mu gwamnati katsalanda, ai kowa ya yi aikin shi, ONG su yi aikin su, ƙungiyoyin duniya su yi aikin su, kuma gwamnati su bar shi ya aiki shi. Shine ma'anar wannan abu.
Alhaji Sama'ila Ɗanbuzu kenan, babban magatakarda na ma'aikatar cikin gida a jamhuriyar Nijar. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da jamhuriyar Nijar ɗin, Kamaru har ma da kuma Chadi. Amma ƙarfe 5 ne saura kwata agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Tun farkon shirin kun ji cewa jam'iyyar adawa ta Democratic a Koriya ta Kudu ta yi nasara a zaɓen da aka gudanar a jiya na 'yan majalisu. Tumadalla. A Najeriya, sannan a hankali jihohi na ƙara shiga shirin nan na gudanar da gwamnati da al'umma wanda ake kira Open Government Partnership, inda jihar Kano ta sake wa shirin fasali. Shirin da ya samu sahalewar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma manyan ƙasashen duniya a wani mataki na tabbatar da cewa ana gwamnati a bayyane. Ƙungiyoyin ci gaban al'umma na duniya na cewa shigar da al'umma a dama da su a harkokin gudanar da gwamnati zai sanya jama'a su bayar da nagartattun shawarwari wanda za su haɗa kan al'umma. Alhaji Abdullahi Musa shine shugaban ma'aikatar jihar, wato ma'aikatan jihar Kano, kuma shugaban a jihar Kano. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawal.
Gamayyar gwamnati da jama'a wajen duba ya gwamnati take tafiyar da ayyukanta, kasafin kuɗinta, buƙatun al'umma, yanayin ci gaban ƙasa, yanayin ci gaban tattalin arziki da sauran abubuwa da suka shafi zamantakewar al'umma, domin a sa ido a ga yaya abubuwan suke tafiya. Su zamanto shine kamar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu alfanun tafiyar da gwamnati domin jin daɗin jama'a.
Yaushe wannan shiri ya zo Najeriya, kuma har ana cewa kamar ku Kano ma kun shiga wannan shiri tsundum?
To a gaskiya abu ya faro ne a tun daga Majalisar Ɗinkin Duniya da tarurruka da manyan ƙasashen duniya da ake kiransu kamar G7 da wannan dai manyan ƙasashen duniya da suke faɗa a ji, suka ga buƙatar ƙungiyoyin al'umma su shigo wajen duba ya gwamnati ke tafiyar da abubuwan domin a samu yanayi na abin da bature ke cewa accountability da transparency, wato bajewa a fefe na a ga yaya gwamnati ke tafiyar da arzikin ƙasa domin jin daɗin jama'a. To abin ya faro tun wajen 2015 ake yi dai har ya zamanto ya tabbata a wajen shekarar 2016. Ƙasashe da dama suka shiga, farko manyan ƙasashen ne suka fara, daga baya sauran ƙasashe suka shiga. Wajen ƙasashe yanzu muna da wajen ƙasashe wajen fiye da 70 na duniya da suka shiga ciki. To mu Najeriya mun samu kanmu a cikin harkar wajen 2017, wannan lokacin aka fara. To mu Kano mun shiga cikin harkar ne wajen 2018, wanda wannan yanayin lokacin aka kafa tsarin kuma aka yi wannan gamayyar shugabancin. To saboda abin a bashi muhimmanci, sai ya kasance shugabancin nashi da ɓangaren al'umman ne da ɓangaren gwamnati, suna kiran shi da turanci co-creation na leadership ɗinsa. Duk wani tsari da zai taho akwai ɓangaren gwamnati, akwai ɓangaren al'umma, kuma kaso daidai ake bayarwa na duba duk abin da ya shafi harkar tafiyar da harkar rayuwa da kuma gwamnati.
A 2018 aka fara, amma ku gwamnatin ku a baya bayan nan kuka karɓi iko bayan zaɓen 2023. Kamar da kuka zo, ya kuka kalli shi wannan tsari na yin gwamnati a fefe da al'umma?
Mun kalle shi da kyakkyawan niyya, domin mu ma burinmu kenan mai gwamnati a fefe ga al'umma su ga yadda ake tafiyar da shi. Ba wani abu da Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, yake yi da yake a ɓoye, a fili ake shigar da jama'a su fahimci a abubuwan suke. To da muka zo akwai wani abu a ƙasa sai daidai da irin buƙatar da yake a cikin Kundin littafinsa da ya gabatar da kamfen ɗinsa. To wannan ne yasa da ya zo ya ga alfanun abin, kuma lokacin waɗancan waɗanda suka shugabanci abin ya ƙare. To wannan lokacin sai ga to abin da ya kamata yi, ya ɗauki gaba ɗaya shugabancin ya ba ma'aikacin da ya ba nauyin kula da harkar aikin gwamnati, shine shugaban ma'aikata, domin a ba abin ƙarfin da ya kamata a bashi.
Kamar baya ga wakilcin su 'yan ƙungiyoyi, kana shugaban ma'aikata kuma kana lura da wannan tsari, kamar ya haɗa ne da sauran wasu ma'aikatu, misali mu ɗauka ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare da sauransu, ko kuwa abin yake?
Eh, ya haɗa da ma'aikatu wannan kamar da ka faɗa, ma'aikatar kasafin kuɗi, ma'aikatar kuɗi da tsare-tsare, ma'aikatar lafiya, ma'aikatar kula da muhalli, ma'aikatan mata, duk irin wannan ma'aikatan ne da suke sun jibanci rayuwar ɗan adam wajen tafiya da harkar gwamnati.
Amma me hikimar shigo da wannan ma'aikatu?
To, a shi harkar shi wannan gamayyar gwamnati jama'a, akwai wani abu da suke cewa da turanci thematic area, wato jadawalin tafiyar da abun. To za ga wani lokacin harkar bayanin abin da ake son a dinga dubawa ya shafi rayuwar yara, ko yayin rayuwar masu buƙata na musamman, ko rayuwar yanayin zaizayar ƙasa, ko rayuwar lafiya, ko rayuwar ilimin 'ya'ya mata. To duk irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da aka sa a layin da ake bi a gaya ake tafiye da su domin mu rage matsalolin da suke shafan mu a wannan ɓangarorin. Kuma a bisa wannan, ƙasashen duniya wanda suke kula da irin wannan suna kawo taimakon su da suke taimakawa gwamnati su samu a tafiyar da wannan abin cikin sauƙi, daidai da irin yadda gwamnati ta aiwatar da tsare-tsaren da wannan yanayi ya zo da shi.
Wato kamar akwai alfanu kenan ga jihar da take bin wannan tsari, akwai wani alfanu.
Akwai alfanu sosai. Yanzu a ƙasar nan tamu jihohi wajen sun kai 20 da wani abu da suke ciki. To amma akwai kuma wani abu da ake cewa za ka zamanto kai ma memba ne na Global OGP, wato gamayyar al'umma da gwamnati na duniya. Jihohi uku ne a Najeriya. Yanzu muna ta ƙoƙarin Kano, idan mun cika ƙa'idojin mu ma insha Allah za mu zama mun shiga mu zama mu ne na huɗu. Akwai jihar Kaduna, akwai jihar Plateau da kuma jihar Lagos. To muna nan ƙoƙarin mu ga mun shiga mu zama mu ne na huɗu bisa bin ƙa'idojin da za mu bi mu tabbatar mun cika waɗannan al'amuran.
Ana cewa a baya-bayan nan kun yi zama da ku ɓangaren gwamnati da kuma su ɓangaren al'umma ta hannun 'yan ƙungiyoyi na can ƙasa, wato community based organizations haka. Me kuka tattauna, me kuka cimma?
To bayan an kafa, an fito da wani sabon shugabanci, mun dubi yadda abubuwan suke, shi ne muka tsara sabon shugabancin tun daga ƙasa har zuwa sama. To shine wannan ranar da muka kamar ranar bita ce na mu dubi yadda abubuwan yake, mu sake fuskantar shi jadawalin kundin yadda Kano take son ta tafiyar da nata wannan harkar, har da harkar shari'a na yadda ake yi, shine suke kiransa access to justice.
Ana cewa kamar akwai wasu manufofi da aka ƙara sakawa a ciki don ta yadda za a yi wa matsalolin da suka shafi al'umma rubdugu a kawar da su. Mu ɗauka sauyin yanayi. Wane batu kuka tattauna a kansa da a baya-bayan nan ma an fara ganin tasirin sauyin yanayin na ana zafi a shiga sanyi, sanyi a shiga zafi?
To, wannan babban abu ne wanda akwai tsari da gwamnati ke tafiye da shi na kula da wannan ɓangaren. Bisa wannan niyya muka janyo shi wanda gwamna ya naɗa yake coordinating wannan, ya zama shi ma yana cikin wannan gamayyar gwamnati jama'a domin tafiyar da wannan, wanda shine Dr. Dahir Muhammad. Ya zama shine mai kula da wannan. To yaran nan ya zo ya mana bayanai sosai abubuwan matakan da gwamnati ke ɗaukowa to ta hanyar magance waɗannan abubuwan da suke biyo mu. Sai kuma ɓangaren ilimin manya, ana ta cewa jihar Kano tana ɗaya daga cikin jiha da take da out of school children, wato yara da ba sa makaranta. To wannan fa har ya shafi yaran da ba su shiga makarantu na zamani ba. To wannan shi ma mun shigo da shi hakan mass literacy, domin shi ma mu ga me za mu yi addressing domin mu rage wannan yawan da ake cewa muna da shi na yara wanda ba su tafi makaranta ba.
Me wannan shiri zai yi ta fuskar tabbatar da cewa jama'a da yawunsu ake yin kasafin kuɗi, wato citizen input, don kada watakila a ce a wani ƙauye ruwa suke so sai kuma ku je ku kai musu lantarki?
To, part of abin da OGP take shine tana shirya misali bita ko kuma zama da al'umma domin a je a zauna da su, a ji ra'ayoyinsu na meye buƙatunsu da ya fi damunsu, a tattaro wannan, a tsara su, a rairaye, shine akan kai wa Ma'aikatar da suke shirya shi kasafin kuɗi su sa waɗannan a matsayin su ne mafi mahimmanci wajen abin da gwamnati za yi. To yanzu ma za mu ci gaba da haka, sannan kuma za mu ci gaba da kyakkyawan yanayin tsara abubuwa da mu da ma'aikatar da take kula da harkar kasafin kuɗi.
Menene gudunmuwar al'umma da ya kamata su baku don tabbatuwar wannan shiri ta yadda za ku ƙara samun gajiya daga sama, musamman tunda kun shiga cikin wani al'amari kuna cewa ma kuna so ku ga kun shiga sahun wasu jihohi a Najeriya?
To babban gudunmawa da muke son al'umma su ba mu shine addu'a. Burin da wannan gwamnati ta ɗauko da shi ta dukkan fannoni da dama, har da wannan da muke magana a kan shi, Allah ya amince da shi, ya ƙara mana basira da lafiya, ya yalwanta gwamnatin domin a samu a ci burin, a cimma burin da take da shi na kyautata al'umma. Sannan game da wannan shine duk lokacin da aka zo shi wannan zaman da jama'a domin a ji ra'ayinsu na me suke buƙata, su tabbatar sun kawo abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwa wanda kuma gwamnati za ta tafi su bisa yanayin sauƙin da za a tabbatar da shi.
Amma ta yaya jama'a za su yi hakan? Wataƙila wani zai ce bai san ku ba, ta yaya za a tuntuɓe ku, ko kuma in an na shelar cewa za a yi kasafin kuɗi, ta yaya za su samu su shigar?
Idan lokacin ya yi, za a bi ta hanyar ɓangarenmu na sadarwa a faɗakar kuma a bayani ga lokacin ya yi, ga kuma yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma babban hanya ita ce irin wannan hanyar hirar da muka yi da kai. Za mu kuma samu damar zuwa gidan rediyo da talabijin domin mu faɗakar da mutane akwai wannan abin ya zo, kuma abu ne mai alfanu, kuma ana nan ana son al'umma su shigo ciki.
Amma ga su ɓangaren ma'aikata waɗanda su ne suke tsara waɗannan abubuwa na jin daɗin rayuwar al'umma ta fuskar tsaro, ruwa, ilimi da sauransu, akwai wata bita za ku musu ne don su sake fahimtar cewa yanzu fa duniya ta karkata zuwa wannan tsari na a shigo da al'umma a yi gwamnati da su?
Ƙwarai da gaske akwai tsare-tsaren bita da za a yi na wayar da kai da kuma sake ilimantar da jama'a su fahimci yadda yanayin gwamnati yake ta wannan ɓangaren, wannan gamayyar gwamnati da al'umma, domin su waye kansu su dawo da tsarin tunaninsu na aikin gwamnati, shi ma ya tafi da irin wannan gudunmuwar da ake nema daga al'umma, ba kawai daga ɓangaren gwamnati zuwa al'umma ba.
Da ƙarshe, kamar ku a gwamnatin ku ta NNPP a ƙarƙashin jagoranci shi Abba Kabir Yusuf, menene babban burin ku da kuma fatan ku?
Babban burinmu shine kyautata jama'a. Babban burinmu shine amfanar da jama'a bisa yanayi na gwamnati. Babba a ciki shine abin da gwamna yake cewa ilimi, ilimi, ilimi guda uku ɗin nan. Sai sauran kuma abubuwan da suka addabe mu, insha Allah ana nan fito da dabaru da dama da za a bi ta hanyar da za a yi maganin su. Fatan shine Allah ya yalwanta gwamnatin a samu damar yin waɗannan abu cikin yanayin amana da sanin ya kamata. Yayin da kake abu akan mutum ka shigo da shi ya ga ya kake yi, ai ka san ka ba shi damar shi ma ya ba da nashi gudunmuwa ta hanyar shawara na yadda za ka tafi da wannan al'amuran.
Alhaji Abdullahi Musa kenan, shugaban ma'aikatan jihar Kano, a tattaunawarsa da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawal.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Yanzu idan ku je shafinmu na intanet mun wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa shugaba Biden ya sha alwashin kare Isra'ila daga harin Iran. Ko daga ina ga hawa abin da aka fi sha a duniya ya samo asali? Wannan shi ma yana shafin mu. Sannan mun ƙara sabunta muku daga bakin mai ita tare da Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso, da Allah ya wa rasuwa a shekaran jiya. Da fatan za ku je ku kalli wannan bidiyo. Sannan kuma mun samu Saƙonni a bidiyon da muka wallafa na shafinmu na Instagram, inda Fatima Fanta take cewa yanzu Mama da so ba ta raye, abin tamkar a mafarki ko wani almara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya abin tsoro, Allah ka sa mu cika da imani. Sai kuma saƙon F Dalhat da yake cewa shin yana iya yiwuwa ka so mutumin da baka taba sani ba? To ni haka nake ji akan wannan matar, Allah ya miki rahama. Sannan kuma akwai saƙon da wato wata da take cewa DRS Sa'a da ke cewa baiwar Allah, tabbas za a yi kewarki, ba za kuma a sake kamar ki ba. To muna maraba lale da dukkanin sakonnin da kuke aiko mana, ita kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya kyautata namu ƙarshen. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi, sai an jima.